Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Dr. Z cikin ko'in kula ya ce, "Sunanta Asma'u, kuma 'yar nan yankin ce. Again, bai kamata ki tsare ta kina mata ihu ba kawai don ta zo ƙarƙashin ki neman abu a gare ki ba." Daga haka ya shiru, yarinya ta kada baki ta ce, "Ɗan birni, baka faɗa masa ɗayan sunan nawa ba." Sai ta juya ga Bilkisu, ta kalle ta cikin fitsara ta ce, "Ma'ule, inkiya ta kenan, kuma ba na ɗaukar raini. Ban ma san abin da yasa na ƙyale ki kika gasa min magana har haka ba, ba tare da na nuna miki ko ni ɗin wace ce ba." Ta juya kai cikin rakaɗi. A nan da muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Tsayawa kallonta ta cike da alhinin wannan fitsararriyar yarinyar mara tarbiyya, ta juya ta kalle shi ta ce da shi, "Whatever her name is, ba business ina bane, dan ba ta gabana. Iya abin da na sani, ba zan ɗauki rashin kunya daga wurin wannan ƙanƙanuwar yarinyar ba. Kai da ka santa, sai ka nuna mata muhimmancin zuwa na, dan bata isa in zauna orienting ɗinta ba." A zafafe ta ƙarasa maganar, wanda hakan ya bashi mamaki. Dama tana da masifa har haka? Shi kan bai taɓa gani ba, sai dai ji a hospital a ce ta yi masifa, a ce ta masife sa asibitin, but shi bai taɓa witnessing ba. "Me yasa ba za ki iya mata magana da kanki ba, alhalin kin san ke ce da laifi?" Yar ƙaramar scoff ta yi ta ce, "Are you for real?" Ɗage mata gira ɗaya yayi, daga haka ta mai banza ta ci gaba da abin da take niyyar yi. Ku yi haƙuri fa, kun san a wuri dole mutum ya haɗu da masu tarbiyya da marasa shi. In kuma mutum ya haɗu da marasa sanin ina ke musu ciwo, dole ya daidaita su domin samun kyakkyawar sakamako a wurin aiki. Ko ba haka ba ne? Cikin chorus suka amsa da "Haka ne, likita." Ta yi murmushin gamsuwa ta ce da su, "To, yanzu dai za mu fara abin da ya kamata, saboda yanayi na gari, tun da ruwa ake yi yanzu. Gashi akwai ayyukan gida da za a yi in an barna, don haka ba tare da bata lokaci ba za ku gaya min sunayenku ne da shekarunku, haka ma da ayyukan da kuke yi." Murna suka yi sosai don she tried as much as possible ta wurin bringing kanta so low, wanda ya saka su jin kamar ta saka kanta a shoe ɗinsu ne. Wanda hakan ya saka su jin kamar ta saka kanta a shoe ɗinsu ne. Don haka babu ɓata lokaci suka fara gabatar da kansu ɗaya bayan ɗaya, yayin da ita kuma yarinyar mai suna Asma'u ta haɗe rai tana ta faman kumbure-kumbure, yayin da shi kuma yake ta bata haƙuri. Sam ta manta da su a wurin ma kwata-kwata, sai da aka yi rabi da introduction ɗin ta fara duba shi. Can wani bakin bishiya ta hango su zaune, abin ya firgita ta, don haka ta juya ga ɗaya daga cikin matan da suka yi introducing kansu ta ce mata, "Wai ni kuwa baba, waccan yarinyar wace ce ita?" Ajiya zuciya ta sauke ta ce a cikin jimami, "Kin ga waccan yarinyar?" Ta girgiza mata kai, sai ta ci gaba, "Sunanta dai kamar yadda bokan Turai ya sanar da ke Asma'u, ɗiya ce ga Mamman mai rasuwa, dattijan kirki da kamala, mutum mai haƙuri, duk faɗin yankin nan ana daraja shi ba kaɗan ba, don bayan sarki da mai gari sai shi. Halin dattako irin tasa yasa ko matsala aka samu wurin shi ake zuwa, don ana mutunta shi ba kaɗan ba. Ita kaɗai ce 'yar shi mace, yayyanta biyu maza, duk yaran kirki ne. Ita kaɗai ce ta fito bare babu hali, don uwarta ta yi ƙoƙarin tarbiyyantar da ita, haka mahaifinta ma ya yi ƙoƙarinsa, sai dai albasa ba ta yi halin ruwa ba, don daɗin taɓarɓarewar tarbiyyarta wannan tsagerin saurayin nata mai suna Mudan. Yaron nan babu hankali, gashi dai a fuska kamili daga shi har ita, sai dai babu halin arziki. To a faɗin ƙauyen nan kowane lungu da saƙo an san su, don tare suke zaga garin, kuma duk wanda ya san Mudan ya san shi da.
Ya san shi da jarabar tsiya da fitina, to haka duk wanda ya taɓa Asma'u ya taɓo jaraba, don kusan kowa tsoronsa yake ji ba kaɗan ba. Shi yasa ƙarfe 6 na yamma na bugawa za ki ga yaran gari sun koma gidajensu. Amma a lokacin Asma'u take cancaɗa kwalliya ta fita ita da Mudan su zaga gari, su zaga garin nan, sai ƙarfe 9 na dare suke dawowa. An daka har an gaji, amma bata daina ba, don haka aka zuba mata idanu kawai. To kamar da yadda muka ji, shi wannan bokan Turai shine ya yo dare a hanyarsa ta dawowa daga cikin gari. Tsageren garin suka tare shi a hanya, ita kuma sun rabu da Mudan kenan za ta dawo gida, ta ci karo da su a hanya. Ai kuwa shine ta yi musu kaca-kaca, kuma sun san ko ita ɗin wace ce, sai suka gudu. Ba don haka ba da sun mai kisan gilla. Don ba su son harkar asibiti, a cewar su duk ma'aikatan asibiti bankaɗo sirrinsu na shaye-shaye suke yi, daga haka gwamnati sai ta saka musu ido har a tona asirinsu a hukunta su, wanda hakan ba daɗi ke musu ba. To kin fa ji labarin wannan botsararriyar 'yar wacce ta fi ƙarfin jama'an gari. Goron numfashi Baby Doctor ta sauke yayin da jama'ar wurin ke jinjina kai, don gaba ɗayansu sun san da wannan rikitacciyar yarinyar mai sigar marasa kunya. Kuma kallon su ta yi ta shiga mamakin yadda aka yi ya rasa yarinyar da zai saurara. Duk jeji da kan nasa da fi'ili iya nan ya tsaya. Lallai dole ta raba shi da wannan fitsararriyar yarinyar, don san ba ta ma da gurbin zama cikin rayuwarsu, saboda ba ta da tsari bare tarbiyyar da za ta taki matakin zama cikin ahalinsu. Cikin ƙarfin hali irin na Baby Doctor, ci gaba da aikin ta a ƙarshe ta aiki wani yaro ya kirawo mata su, sai da ya ja lokaci kafin ya taso ya zo. Tana gaba yana baya, suna tafe suna ɗan zantawa. Kallon su take ta mayar da idanuwanta kan yarinyar da ke tafiya cikin iyayi, tana mamakin rashin ji irin na yarinyar. Har dai suka nufo su, sai ya dakata ya ce da ita, "Kin kira ni?" Cikin tsare gida ya maganar, ita ma sai ta haɗe rai ta ce, I'm done with today's season, sai ka zo mu ɗau evidence." Bai ce ƙala ba, ya ɗan rage murya ƙasa ƙasa ya ce mata, "Yana zuwa." Tana dariya ta ce mai, "To." Haushin ta Baby Doctor ta ji ta ce, "Na fa gaji." Dakatawa ya fiddo wayarsa ya saita ya fara bidiyo ɗinsu, yana yi yana tambayar su yadda suka ji daɗin abin har suka gama. Da za su tafi gida aka ba su packs ɗin kyautarsu, kayan wanki da na wanke-wanke as an incentive, duk don su dawo washe gari. Da murna haɗe da addu'o'i suka tafi gidajensu, su kuma suka kama hanyar komawa gida bayan ya ɓata mata lokaci yana hira da Asma'u. Sun dai rabu akan da yamma zai kawo mata ziyara. Da haka ta raka shi har wurin da take tsaye, ta kalle ta ƙere da ta ce, "To likita, ni na tafi, a huta lafiya." Ƙala bata ce da ita ba, wanda bai mata daɗi ba, don so ta yi ta tanka mata sai ta juye mata fitsara. Sai dai hankalin wayayye da gidahuma ba ɗaya ba, don haka ta ƙudiri mata rashin kunya duk don ta ƙure ta, don ta amsa mata. A hanyarsa ta komawa gida ne yake ce mata ɗazu an kira ta bata ɗauka ba, an kira shi wai ina take. Cikin hanzari ta tsaya ta fiddo wayarta, ta ga full service. Da sauri ta bi kiran da aka yi mata, wanda ta riski 10 miss call daga family ɗinta, sai na Hajiya Madina da na Bahajjatu. Kiran farko kiran mahaifiyarta ta yi. Da ta ɗaga sai ta yi kamar ta saka kuka ta ce, "Umma, ina wuni, ya gida, ya Bilal da su Abba? Kin kira muna orientation ne, san ban gani ba." Dariya Hajiya Zina ta yi daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Oh, su baby an girma, babu dai wani abin da bai miki ba ko?" Girgiza kai ta kamar tana gabanta ta ce, "Umma, komai ya yi mu, mutanen na da kirki." "Masha Allah, to yanzu ina kike? Na ji Zad ya ce min motar ku ta sami matsala a hanyar ku ta tafiya, don haka a taxi za ku koma gidan." Cikin kaduwa ta ce, "Umma, ina Bilal? Ki ba shi wayar." Murmushi ta ce, "Bilal na gida, baby." Da mamaki ta ce mata, "Ke kuma ina kike, Umma?" Dan sukuyi ta kafin ta ce, "Baby, muna airport ne." Tsit communication ɗin ya yanke kafin ta ce, "Umma, ba dai wannan tafiyar za ku yi ba?" Cikin jin nauyin ɗiyar tata ta ce, "Eh baby, tafiyar za mu yi. Kin ga ai ba mu kaɗai da babanki ba ne, har da su Hajiya Madina da dakta za mu tafi." Cikin ɗari ɗari ta ƙarasa maganar. Kasa furta komai ta yi, don in suka ci gaba da bin halayen iyayen nasu, to tabbas wata rana za su haɗiyi zuciya. Don haka ta ce mata, Alright, safe trip Umma, ki gaida su Abban. Ƙit ta katse wayar, tana ƙoƙarin kiran twin brother ɗinta, wanda ringing biyu ya ɗaga. Haba Apple, tun jiya nake ta kiran layin ki ban shiga, me ya faru? Sanyi ta ji a ranta kafin ta ce, Apple, garin ne babu network. Sai yanzu a hanyar mu ta dawowa daga wurin outreach ɗin ne na lura, shi yasa na kira. Oh, I was very scared. To ya garin dai? Ba dai sanyi ko? Murmusawa dai ta ce, "Stop acting like my father. Sanin kanka ne zan iya kula da kaina. Ba sai an gwada min ba." Dariya ya kaɗan ya ce, "A'a fa Apple, kar ki yarda da mutanen ƙauyen nan. Na san su da son zuwa rafi, kar da ki rinƙa bin su." Tom. Dariya ya bata, don haka ta ɗan dara. Yes sir. Gaba ɗaya suka dara kafin daga bisani ta ce, "Bilal, kana ina su Umma suka kama hanyar tafiya yawon buɗe idon nan bayan na ce duk yadda za su buga kar ku bar su? Har da yaya Lukman bai hana ba, gashi ya Jamil baya gari bare ya tsawatar musu. What did you allow them?" Bilkisu kenan. Kin san halin mutanen nan fa. Wannan ne kin san halin mutanen nan. Ba fa wannan ne na farko da suka suke sneaking su gudu ba. To ko wannan ma bayan tafiya ta office na ji kiran Sweet, wai ko su Umma na gida, na ce mata eh, ta ce ba su nan, na ce mata na baro su gida, ta ce in kira in ji. To ko da na kira Apple, wallahi ce min aka yi bin bayana suka yi da na fita, su ma suka fita tare da su abban su Sweet, wai sun tafi airport. I have no clue akan tafiyar nan tasu. Forgive me. Sauke numfashinta dai kafin ta ce da shi, "Alright, gobe za mu yi magana insha Allah, don yanzu a gajiye nake." "Alright Apple, I miss you." Dan murmushi ta ce, "Me too, bye." Suka yi sallama. A nan ta tuna da mutum na tsaye na jiranta. "Ban fi gama abin da nake yi ba, kana iya tafiya. In na gama sai in biyo ka." Daga kafaɗa ya kafin ya fara tafiya, bata ji mamaki ba, don dama bata saka ran samun security daga gare shi ba. Kiran layin Bahajjatu ta yi, bata ɗaga ba, daga nan ta kira Hajiya Madina. "Ammi, ina yini? ‘Yata lafiya ƙalau, ya yanayin garin kuma ya baƙunta?" "Alhamdulillah Ammi, har yanzu jirgin ku bai tashi ba ne?" Da mamaki ta ce, "Baby, wa ya gaya miki muna airport?" Murmushi kawai ta ce, "Umma ce, daman kawai kira na don in yi wishing ɗinku safe journey." Sai ta ji nauyinta, amma still don kar jikinsu ya yi sanyi su ce sun fasa tafiyar, sai ta ce, "Alright baby, mun gode. I promise to call you da zarar mun sauka. Da fatan dai Z na kula da ke kamar yadda ya kamata." Abin mamaki ya bata, amma sai ta ce, "Eh Ammi, to ni zan ajiye wayar, sai dai kun kira mu." "Okay, take care dear." Bye. Ta datse kiran. Yayanta Lukman ta kira, bai ɗauka ba, sai ya kashe ya kira ta. "Baby sis, tun jiya nake neman layin ki bai shiga ba, da fatan dai komai lafiya." Dan murmushi dai tana ƙara son 'yan uwanta don irin kula da suke nuna mata. "Yaya Luk, ina cikin lafiya, mutanen na da kirki sosai, babu network ne a inda muke, shi yasa ban kira ba jiya, sai yanzu da muka baro accommodation ɗinmu ne na ga full service, shi yasa na kira." "To shikenan, da fatan dai babu damuwa." Ya Lukman, ni na rasa me kuka mai da ni, kowa sai tambaya na yake, da fatan babu komai." "Of course babu komai, babban yayana." "To na yarda, but ki kiyaye sanyi, kin san yanayin garin akwai sanyi, kar ki rinka shan kayan sanyi fa, kin ji ko?" Darawa ta kafin ta ce, "Yes sir." Ta ja sir ɗin ta yadda abin ya zame musu abin dariya har suka dara kafin ta mai sai an jima akan washe gari za su sake yin waya. Daga shi sai babban yayanta Jamil ta kira, ya fi sau huɗu bai ɗaga ba. Ƙarshe matarsa ta kira Zainab, a karo na biyu ta ɗaga tana tambayar ta, "Haba Bilkisu, tun jiya hankalin yayanki ya tashi, wa baki ɗaga kiran shi ba? Ashe ma kwata-kwata kiran ne bai shiga ba. Sai fa da Umma ta ce mai Z ai ya gaya musu babu service, don haka kar a damu da kiransu. Akan in kuka kai inda za ku na reaching juna za ku kira tukunna. Za ku kira tukunna fa ya sami damar yin barci, har Zara ta kasa barci don hankulan mu a tashe ki. To yanzu ya lafiyar ku?" Dariya sosai ta yi irin nata gatan daban ne, don haka ta ce, "Anty Zee, ai ko ɓata na yi sai haka, baki bari mun gaisa ba kawai kika hau magana, to ina yini?" Ita ma dariya ta kafin ta ce, Kin raina na Bilkisu, to lafiya ƙalau, ya kuke a baƙuntar? Alhamdulillah za mu ce, Anty Zee. Mutanen na da girki gaskiya, da fara I was scared, amma yanzu ba laifi, na ma fara sabawa da su. To na ji daɗi, da fatan ba wankan ruwan sanyi suke yi ba ko? Haba Anty Zee, ko wankan ruwan suke yi? Ni ai haba Anty Zee, ko wankan ruwan sanyi suke yi? Ni ai ba zan yarda ba. A'a dai, wai saboda lafiyar ki ne, kar fa ki rinƙa fitar yamma, kin ji? Dariya ta kafin ta ce, "Na ji Anty Zee, zan kiyaye. Ina Zara?" Tana falo, yanzu muka gama daren cin lunch. Suka saka dariya, daga bisani ta ce da ita, "Na kira ya bai ɗaga ba, in dai ya dawo ki sanar da shi." Eh, ba zai ɗaga ba, da yake sun tafi wani meeting akan tafiyar da za su yi next week, but zai kira ki ai. No, ko ya kira ba zai samu ba, dan babu network a can. Ni dai zan kira shi gobe in Allah ya kai mu. Okay Bilkisu, wai babu service a can ɗin ne? Darawa ta ce, "Eh babu Anty Zee, sai goben. Dan ga can Dr. Z na jira na. Za mu yi wayar gobe, bye." To take care please. I will, bye. Suka ajiye wayar. Ta ɗaga kai ta hango shi can tsaye. Bai tafin ba. Instead ya jingina da bishiyar wurin yana waya, ga kayansu a ƙasa gefe kaɗan da shi. Ƙarasawa ta zuwa wurin shi ta ce da shi, "Na gama." Daga haka ya sauke wayar suka ci gaba da tafiya yana riƙe da kayan har suka iso kan titi, inda suka tari mai adaidaita ya kai su har masaukinsu, wanda ba wani nisa ne da shi ba daga wun outreach ɗin da suka fito. Za su shiga gidan ya tsare ta ya ce mata, "Baki kira sakaran saurayin nan naki ba, halan dan ya kira ni yana umarta ta da in baki waya ku yi magana. Dan naki a user busy nake. Dan naki a user busy yake saka mai. Dan naki a user busy yake sakawa. Me yasa kike son saka min ciwon kanki?" Mamakin shi ta ji sai ta ce, Da sauƙi tunda sakarai ne yana da tarbiyya da ilimin zamani, ba kamar wasu da ke tafe a baibai ba, babu kwabo." Daga haka ta gaba ta bar shi da mamakinta. Daman ta iya magana haka bai sani ba. Lalle mijinta na da aiki. To wacce ba ta da kwabon? To wace ba ta da kwabon? Ba dai da Asmin su take ba. No, ai ba da san labarin su ba. To wacce ba ta da kwabon? Ya ɗaga kafaɗa ya shige cikin gidan, shi ma sai barka da zuwa ake musu. Da abinci aka fara tarban su, sai da ta yi wanka sannan ta ci abincinta ta ƙoshi, sannan aka dasa hirar abin da ya faru a ranar. Sosai suka sha dariya. Sosai suka sha dariyar labarin Asma'u, dan a nan Zulfa'u ke kuma gaya mata ai su ma sun san da labarin yarinyar na rashin jinta. Har yamma kafin ta ce da Zulfa'u ita fa yau karatun Islamiyya take jin yi. Mamaki sosai ya kama Zulfa'u, ta ce da ita, "Ke kwa likiciya, a ina za ki yi karatun Islama da ɗanyen daren nan?" Murmusawa ta ce, "A nan gidan za mu yi shi yanzu. Haɗo kawunan yaran gidan nan su zo nan shashen naki mu fara. Kin ga yanzu 5 ta yi, zuwa 6:30 sai mu tashi kafin lokacin sallar magariba, sai mu ɗora bayan sallar isha'i zuwa 8:30, sai washe gari. Ko ya kika gani?" Zuba mata idanunta ta yi shiru tana tunanin ta ya za a fara wannan sabuwar tarbar wacce 'yan gidan ba su saba da shi ba. Iyakan yaran su tafi makarantar allo tun ƙarfe 2 zuwa 7 na yamma. To babu wani tsatsauran saka ido da suke ma yaran, ba su sanya yanayin karatun nasu yake. Don haka ta ce mata, "Anya likiciya, wannan sabuwar aƙidar za ta karɓu kuwa a gidan nan?" Darawa ta kafin ta ce, "Mai zai hana kuwa Zulfa'u, ke dai kawai ki tafi ki sanar da su su zo nan, akwai labari." Miƙewa ta fita tana fargabar Allah da ya sa su amince su biyo ta, amma abin da kamar wuya. Bayan fitar ta sai ta yi saurin fiddo cupcakes ɗinta ta jera su saman dardumar ɗakin, ta fiddo ƙananan goodies ɗinta ta ajiye su a wurin, ta ɗau wayarta tana latsawa. Kusan mintuna 10 sai ga yaran sun fara shigowa ɗai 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 har suka ƙarasa shigowa. Daga baya iyayen yaran suka biyo su, sai Zulfa'u da ta tafi kiran yaran. Dakatawa da latsa wayar ta yi, ta ce da su su zauna. Suka zazzauna suna kallon kayan kwalam ɗin. Daman abin da take so kenan, ta janyo ra'ayinsu, kuma ta yi nasara.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.